Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan bidiyon. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tsarin namu, wannan sabon tsarin namu na samun subscribe. Ga mai buƙatar subscribe, wannan wani sabon tsari ne wanda muka ƙirƙira wanda zai taimaka mana wajen samun subscribe zuwa ga ƙananan YouTuber da zuwa manyan YouTuber. In dai kana so ka samu subscribe, to wannan tsari ne mai kyau wanda za ka iya bi. Za ka iya samun subscribe kuma sannan za ka iya samun sha'awa, duk da cewa sha'awa ba mu kawo tsarin sa a wannan lokacin ba, amma dai za ka iya bibiyar wannan tsarin domin ka san dokokin da ya dace ka bi domin shiga wannan tsarin. Wannan tsarin dai mun ƙirƙire shi ne domin taimakawa 'yan uwanmu YouTuber. Wannan tsarin mun ƙirƙire shi ne domin taimakawa 'yan uwanmu YouTuber wanda za mu samu damar da za mu taimaka wa 'yan uwanmu wajen samun subscribe da watch hour. 'Yan uwa, za mu yi haɗaka ne da 'yan uwanmu YouTuber domin samowa da junanmu subscribe. Ni ne Ibrahim Techtube, ni ne zan jagoranci wannan aikin na samowa da junanmu subscribe. Barka da zuwa wannan app ɗin na dukkan masu YouTube channel. Idan ya kasance kana da buƙatar samun subscribe 1000 da kuma awanni 4000, to ka bibiyi wannan application ɗin, ka bibiyi wannan tsarin. Tsari na farko shine ya kasance cewa kana da channel kuma wacce yake ɗan saka ayyuka a ciki. Yauwa, sai bayan ka wuce wannan stage na farko ɗin, stage na biyu shine nan wanda zai kasance cewa kana da wani Gmail ɗin wanda ya kasance ba Gmail ɗinka ba ne ba wanda kake wa mutane subscribe da shi ba. Wannan Gmail wani Gmail ne dai kawai sabo, shi ma kana ɗan yin amfani da shi wanda dai mutane za su samu dama kai musu subscribe da wannan Gmail ɗin. Duk da cewa ba za ka yi amfani da Gmail ɗinka ba na channel ɗinka, ba za ka yi amfani da Gmail ɗinka ba wanda channel ɗinka take kai ba, saboda wannan Gmail ɗin kai wa mutane subscribe da yawa. Wannan shi ne dalilin da ya sa nake ba za a yi amfani da wannan Gmail ɗin ba. Ka yi amfani da second, kamar a ce second Gmail ɗinka, wani Gmail ɗinka, dan ba zai yi ba a ce kana harkar YouTube ba kuma sannan kana da Gmail ɗaya ba. To ya kamata ka buɗe Gmail da yawa. To za ka yi amfani da wani Gmail ɗin, domin na san idan ka yi amfani da wani Gmail ɗin ba ka yi wa kowa subscribe ba kuma ba ka taɓa yi wa kowa subscribe da wannan Gmail ɗin ba. Shi yasa nake a yi amfani da wannan, shi yasa nake a yi amfani da wannan hanyar. Yau bayan ka wuce wannan stage na farko ɗin, za ka zo wannan application ɗin. Bayan ka zo wannan application ɗin, za ka taɓa wannan menun kamar haka. Bayan ka shigo wajen, ka karanta dukkanin wasu dokoki da ya kasance a shiga biyu. Ya kamata a ce ka karanta dukkanin wani abu da ya kasance a cikin wannan pejin na farko. Ga wannan pejin na home. Idan ka taɓa nan, idan ka click akan nan channel list ba zai kai ka ba, ga nan channel ready ba zai kai ka ba. Amma dai za ka zo ka karanta nan wajen gaba ɗaya. Amma sai ka zo ka taɓa wannan menu kamar haka, ka ga suna ƙasa, ga nan channel list. Wannan channel list ɗin bari mu fara muku bayani akan sa. Wannan channel ɗin zai ƙunshi dukkanin wasu channel channel, dukkanin wasu channel da suka kasance a cikin wannan tsarin. Ka gani nan wajen zai kasance channel name ne, wato sunan channel ɗin. Nan kuma zai kasance lambar da aka ba wannan channel ɗin. Lambar da aka ba wannan channel ɗin tana da matuƙar amfani, domin da ita za mu yi amfani domin dubo wannan channel ɗin, domin kuma gane wannan channel ɗin, domin ita ce mai inkiyar wannan channel ɗin. Idan kuma kana so ka shiga wannan tsarin, za ka iya zuwa wannan alamar ta WhatsApp ɗin nan, wannan koriyar. Yawwa, wannan alamar ta WhatsApp ɗin nan kana clicking a kanta zai kawo ka kai tsaye zuwa chat ɗin. Za ka zo ka yi chatting da mu, ka yi mana magana akan tsarin, ka turo sunan channel ɗinka da kuma link ɗin channel ɗin taka. Wato kuma idan ka turo link ɗin channel ɗinka da sunan channel ɗin taka, za ka tsinci sunan channel ɗin taka da kuma lambar ka a nan wajen. Wannan lambar nan idan ka je kai wa mutum subscribe, to da wannan lambar za ka yi masa comment. Kana shiga za mu ajiye maka yanzu. Kana shiga, kana zuwa kana taɓa wannan lambar, kai tsaye za ta yi redirect ɗinka zuwa channel ɗin da ka sunanta a nan wajen. Duk da cewa yanzu babu channel ɗin da muka sa sunanta, saboda yanzu za mu fara tsarin. Idan muka samu kowa, idan muka samu mutane da yawa suka yi ga tsarin, in Allah ya yarda a lokaci guda za mu fara tsarin, kuma sannan za mu samo wa da junanmu subscribe ta wannan tsarin in Allah ya yarda. Yauwa, wannan channel name ɗin zai kasance sunan channel ɗin ne, kuma kana yin click akan wannan number da zai kasance akan sunan tsarin na farko ɗin nan. Kana yin click a kansa, kana taɓa shi kamar haka, zai redirect ɗinka zuwa cikin channel ɗin. Wannan WhatsApp ɗin kuma kana taɓa shi kai tsaye zai kai ka zuwa chat ɗinmu domin kai mana magana, domin shiga cikin wannan tsarin namu na samun subscribe. Wannan tsarin namu ba ƙaramin sauƙi ba ne ba da shi ba, kuma mun yi masa tsari wanda ba zai ruguje ba in Allah ya yarda. Wannan tsarin namu ba zai ruguje ba, wannan tsarin namu zai ɗore in Allah ya yarda. Akwai tsare-tsare da yawa na samun wuce awa da dai sauransu.
In Allah duka idan ka bibiyi wannan tsarin, in Allah da za ka samu nasara domin cika ƙa'idojinka, domin mun ga irin waɗannan tsarukan da yawa kuma mun ga irin matsalolin da suka faru da su. To in Allah ya yarda mun riga mun zagaye waɗannan matsalolin irin yanda za mu iya, mun tsari irin yanda za mu iya, irin yanda dai za ka yi da cewa dai za a yi maka adalci. In dai kai, in Allah ya yarda za a yi maka. In Allah ya yarda gaba ɗaya jama'a za yi maka. Domin idan mutane suka zo suka yi maka subscribe, suka yi maka liking akan suka yi maka subscribe, suka shiga cikin bidiyon ka na farko na channel ɗinka, suka je suka yi maka comment na lambobin channel ɗinsu, domin za ka zo ka duba ka gani waye bai ma comment da cike da lambobin channel ɗinsa ba. Kuma idan mutum bai ma comment da wannan lambobin channel ɗin tasu ba, za ka zo ka ɗauko, za ka ɗauki lambar channel ɗin, sannan sai ka zo ka turo mana ta WhatsApp. Za ka iya contact mu ta WhatsApp, za ka turo mana ta WhatsApp ka ce ba ga wane yayi comment ba a kai. Za ka ce ba ga mai wannan lambar yayi comment ba a kai. Idan wannan mai lambar bai comment ba, mu kuma za mu tura masa da report da sunan channel ɗin ya je ya yi maka comment a kai. Kuma dole sai ka turo mana saƙonnin kowa ya yi maka, sai ka turo mana da lambobin duk waɗanda suka yi maka wannan comment ɗin, sai ka turo mana da lambobin duk waɗanda suka yi maka wannan comment ɗin, sannan za mu faɗa channel ta biyu. Idan kowa bai yi maka subscribe ba, idan ya kasance ko mutum ɗaya ne bai maka subscribe ba, to tsarin yana dakace. Dole sai wannan ya yi maka subscribe sannan za mu faɗa zuwa channel ta gaba, ko kuma in ce muku tsari ta gaba. Wannan shine tsarin mu. Dole ne sai ka tabbatar mana da wanda aka kai da aka saka channel ɗinka a lokacin. Dole sai ka tabbatar da 24 hours kowa ya shiga ya maka subscribe, kuma sannan ya maka comment da wannan number. Dole ne sai ka tabbatar, kuma yanayin yawan mutane, yanayin dai yanda zai kasance. Kuma sannan za a tura wa kowa, duk wanda ya kasance contact ɗin mu ta WhatsApp zai kasance cewa mun tura masa kafin mu ce mun saka channel ɗin, ko kuma bayan mun saka channel a cikin nan wajen za mu yi contact ɗinsa mu tura masa link ɗin channel ɗin, gashi nan channel ta yau wacce za a yi wa subscribe. Za mu tura masa sunan channel ɗin da komai da komai. Shi dai kawai ya riga ya san lambarsa, zai je idan ya subscribe kuma sannan zai comment da wannan number. Kai kuma idan ya maka comment da wannan number, kai kuma ka san mataki na gaba shine nan ka turo cewa ga wane da ga lambobin da suka yi maka comment, ka rubuto su, ka yi copy ɗin su, ka rubuto su kawai ka sako su, ga lambobin nan da suka yi maka comment. Za ka iya ma jero mana lambobin a jeri dai yanda suke. Za ka iya cewa ga inda suka yi maka comment da lambobin su, amma dai ya kamata ka duba sosai saboda mu ma za mu zo mu duba mu gani wane lambobi da suka yi maka comment. Idan kuma ka turo mana da report wannan bai ma comment ba, to za mu je mu duba cikin comment ɗin bidiyon ka domin mu duba mu gani wani comment aka yi, so nawa aka yi comment, ko kuma wannan ɗin ya yi comment ɗin ko bai yi comment ɗin ba. Idan muka ga ba mu ga comment ɗin shi ba, shine nan za mu tuntuɓe sa. Amma idan muka ga mun ga comment ɗin shi, zai yi maka magana a ƙara da dubawa, za ka ga nashi comment ɗin, domin kowa yana iya yin kuskure. Yauwa, sai wannan sashi na gaba. In dai ka fahimci wannan tsarin, bari mu tafi sashi na gaba kamar haka. Za mu ƙara taɓa menu ɗin, za mu zo channel page ɗin nan kamar haka. Wannan channel page ɗin a nan wajejen za ka tadda dukkanin wasu ayyukan, nan wajejen za ka iya contact ɗinmu ta WhatsApp. Wannan shine nan inda za ka zo ka yi contact ɗinmu ta WhatsApp domin ka yi magana da mu wannan horon. Wannan channel ɗin kuma, wannan jan kuma channel name ɗin nan, wannan channel ɗin da za a aiki, kamar a ce a yau channel ɗin da za a aiki, za ka ga sunanta a nan wajen, kuma sannan za ka ga number ta a nan wajen. Duk da cewa wani sunan zai iya cikewa, wannan number ta koma ƙasa, to za ka iya clicking akan number ko kuma za ka iya clicking akan sunan, kai tsaye zai kai ka zuwa wannan channel ɗin, ka je ka yi mata dukkanin abin da ya dace. Idan ka yi mata dukkanin abin da ya dace, to kai babu ruwanka, wannan aiki ya rage ga mai channel ɗin, kuma sannan ya rage gare mu. Iya abin da za ka yi kenan a cikin wannan tsarin. Iya abin da za ka yi kenan a cikin wannan tsarin. Kai ma idan channel ɗinka ta zo, iya abin da za a yi mata kenan. Ka tuna a wannan channel list ɗin za ka ga dukkanin wasu channel wanda ya kasance suna cikin wannan tsarin. Yau ɗan uwa, kar ka manta ka kasance da wannan tsarin domin taimakawa ɗan uwanmu YouTuber na arewacin Najeriya. Wa'innan mu muka kasance ƙananan YouTuber ne domin mu taimakawa junanmu, mu taimakawa kanmu, mu zama mu ma manya, ba ƙananun ba yadda muke kiran kanmu ba ƙananan YouTuber. Domin idan ka taimaka shine nan wani zai ɗaga, wani ma zai taimaka maka kai ma domin ka ɗaga. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta za ka iya shiga wannan tsarin ɗinmu ta contact ɗinmu ta WhatsApp Domin ka shiga wannan tsarin, za ka yi contact ɗinmu ta WhatsApp. Kana yin click a kan wajen, zai redirect ɗinka zuwa WhatsApp, zai buɗe maka chat da mu. Kuma kai tsaye za ka yi mana magana, za ka tura kai tsaye, ba magana ma za ka yi mana ba, kawai ka tura mana da link ɗin channel ɗinka da sunanta. Bayan link ɗin channel ɗinka, sai ka ƙara tura mana da sunanta. Suna da link shi kawai muke buƙata, suna da link shi kawai shi muke buƙata. Kuma ya kasance cewa ka shirya, domin akwai mataki da za mu ɗauka akan wanda ya kasance cewa bai yi abin da muka saka ba, kuma bai yi dokar da muka kafa ba akan wannan tsarin. Mu domin muna da dokar mu da muka kafa akan wannan tsarin, dole sai ya kasance ka bi wannan dokar da muka kafa. Kuma idan mutum ya reporting ɗinka baka yi ba, muka tura maka baka yi ba, to tabbas za mu ɗauki mataki a kanka. Za mu iya ɗaukar matakin cire ka daga cikin tsarin, ko kuma mu yi maka ta on, ko kuma tura mutane su unsubscribe na wannan channel ɗin taka, domin za mu saka section a ƙasa wanda mutane za su gani duka. Idan za a yi wa channel unsubscribe, za mu saka channel ɗin a wajen, za su je su yi mata unsubscribe a wannan channel ɗin, domin ladabtarwa da kuma nuna mutum cewa bai daidai ba, da kuma nuna mutum cewa ga abin da ya dace yi a wannan lokacin. Yau dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe a wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.